A jamhuriyar Nijar, cikin ƙasa da mako guda fiye da mutum 1,400 ne suka yi gudun hijira. To ku tabbatar kun rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa gudun kada ku rasa ƙayatattun shirye-shiryenmu. Sakamakon tashe-tashen hankula na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa ƙauyukan yankin Maraɗi mai iyaka da jamhuriyar Nijar. Shi dai wannan gudun hijira na al'umma na kasancewa mafi girma tun farkon shekarar 2024. Yawancin waɗanda suka gudu mata ne da ƙananan yara, kuma waɗannan mutane 1,400 sun warwatsu zuwa wurare guda uku a yankin Maraɗi a ƙarshen makon da ya gabata. Dalilin tashe-tashen hankula da ya ɓarke tsakanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ƙungiyoyi na 'yan banga a 'yan kwanakin da suka wuce cikin jihar Sokoto da ke Najeriya. Tun zuwan su a ƙasar Nijar, ƙungiyoyin jin ƙai suka fara faɗi tashi na bada taimakon gaggawa ga waɗanda lamarin ya shafa. Christela Hure, shugabar reshen kula da taimako a yammaci da tsakiyar Afirka, ta bayyana cewa waɗannan mutane ba su zo da komai ba, ba su da abinci kuma ba su da takardun ƙasa. A dunkule suna buƙatar abinci, matsuguni, kiwon lafiya da ruwan sha cikin gaggawa, in ji wannan jami'a, tare da bayyana cewa zuwan waɗannan sabbin 'yan gudun hijira wani babban ƙalubale ne wurin kula da albarkatun al'ummomin wurin da su ma suke da rauni sosai. A nasa ɓangaren, babban kwamishinan hukumar kula da 'yan gudun hijira ta HCR ya bayyana cewa an fara sake tsugunar da waɗanda lamarin ya shafa, musamman ma a ƙauyen Chadakori. A watan da ya gabata, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi rijistar 'yan gudun hijirar Najeriya fiye da 62,000 da ke yankin Maraɗi a Nijar. Wasu mazauna jihar Kebbi da ke Najeriya sun auka cikin wani gidan ajiyar kaya na gwamnati a unguwar Bayan Kara cikin birnin Kebbi, inda suka wawashe buhunan kayan abinci da ke ciki. Mutanen waɗanda suka bijirewa jami'an tsaro da aka jibge a gidan ajiyar sun kuma fasa wasu gidajen ajiyar kaya na 'yan kasuwa da shaguna da ke yankin, inda suka saci kayan abinci. Jaridar Daily Trust ta kuma rawaito cewa zaune gari banza sun kuma farwa wata mota da aka laftawa kayan abinci dangin hatsi waɗanda aka yi niyyar rabawa a birnin Kebbi. Ta ce wawar kayan abincin a gidan ajiyar kaya irin na birnin Kebbi ta faru a Abuja da garin Suleja cikin jihar Neja. Hakan na faruwa ne yayin da ake fama da matsalar tsadar rayuwa, wanda galibi aka yi imanin ya faru ne sanadiyar cire tallafin man fetur da barin naira ta kwaci kanta a kasuwar canji. Babban limamin cocin Katolika a Sokoto, Matthew Hassan Kukah, ya soki lamirin tsarin da ake bi wurin raba tallafin rage raɗaɗi ga 'yan Najeriya ana tsakiyar fama da mawuyacin tsananin rayuwa a ƙasar. Gwamnatoci a dukkanin matakai sun bullo da hanyoyin bayar da tallafi na rage raɗaɗi bayan cire tallafin man fetur. Sai dai da yake jawabi game da batun tsara raba tallafin rage raɗaɗin, Bishop Kuka ya ce akasarin mutane ba sa samun abin da ake rabawa. Ya nunar da cewa a lokuta masu yawa kaso mai yawa na irin waɗannan kuɗi sace su ake yi. Malamin addinin Kiristan na wannan bayani ne lokacin da yake zantawa da gidan talabijin na Channels a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta da ta tura don aikin murƙushe 'yan tada ƙayar baya a jihohin Katsina da Zamfara sun yi nasarar kashe 'yan bindiga 11 cikin kwanaki 2 kacal. Sun dai kai samame maɓoyar waɗanda suka kira 'yan ta'adda, inda suka kashe wani adadi na 'yan bindigar a ranar 29 ga watan Maris. Ta ce dakarun sojin sun yi nasarar kaiwa mafakar wani rikakken ɗan fashin daji mai suna Hassan 'yan tagwaye hari a cikin ƙaramar hukumar Tsafe, inda suka kashe uku a cikinsu tare da ƙwato makamai. Rundunar sojin ta kuma ce dakarunta sun ragargaza sansanin ɗan fashin, wanda ta ce yana da hannu wurin satar mutane da ayyukan ta'addanci a wasu yankuna na arewa maso yammacin Najeriya. A jihar Katsina kuma, cewar rundunar sojin ƙasar ta Najeriya, dakarunta sun gwabza faɗa a ranar 30 ga watan Maris da waɗanda suka kira 'yan ta'adda a Shawu Kuka da Shinda da Tafki da Gidan Sirajo da Citakushi da Kabai da Kabai ta ɗaya da Kabai ta biyu, duka a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Faskari. Ta ce dakarun sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda guda takwas tare da gano bindigogi ƙirar gida guda uku.
Da kakin soji da kuma ɗimbin hatsi na sata. To ku tabbatar kun rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa gudun kada ku rasa ƙayatattun shirye-shiryenmu.